A yau ina kawo muku wani mining da ake kira Hotcoin, wanda shi already ma da darajar sa ya fito. A mutane da yawa da influencers da sauran bloggers suna ta posting a kansa, yadda za ka fara da yadda za ka yi. So shi yasa na tsara muku bidiyo cikakke akan yadda za ka yi registration da yadda za ka fara wannan mining ɗin. So ka danna description a wannan bidiyon, link na farko shine link ɗin da za ka je ka yi register. So amma kafin nan ka tsaya ka kalli introduction. Barka da shigowa wannan tasha ta Bin Adam Tech na YouTube channel. Idan wannan ne farkon shigowa bidiyon nan, danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wanda sabon mining da ake kira Hot. So na kawo shi step by step yadda za ku gane da kuma yadda za ku yi registration. So da farko na tsara bidiyon gida huɗu. So da akwai introduction, akwai kuma yadda za ka yi registration, da kuma yadda za ka fara mining na Hotcoin, da kuma complete mission da ake yi domin ka ƙara speed na mining ɗinka. So da farko za mu fara da introduction to mining. So menene mining ɗin Hot, sannan kuma me Hot ɗin? So za mu shiga ciki domin ku ga yadda introduction ɗin yake. So da farko introduction, how to mine a Hot. So Hot kawai is a central piece of Near ecosystem da aka yi inside Telegram. So wannan mining ɗin a taƙaice kawai ana yin sa ne a cikin Telegram bot, wanda kawai cikin Telegram za ka shiga, so sai ka yi mining ɗin wannan coin ɗin. Sannan kuma wannan coin ɗin ana sa rai da insha Allahu so zai yi tashin goron zabi wanda kusan ba a taɓa yin irinsa ba. Yasa nake shawartar ka da idan wannan ne farkon sanin wannan coin ɗin, so kar kai wata wata, akwai link da description, ka danna domin ka je ka yi registration. So amma kafin nan ka tsaya ka kalli bidiyon yadda ake yin sa. Sannan Hot mining an yi shi ne because of meta transaction. So sai abu na gaba kuma shine how to start a mining of Hot. Sannan ya za ka fara yin mining na Hot. Duka wannan yana cikin introduction. So the mining process start as soon as you create a wallet and get your first free Hot when you click on the claim. So that means idan ka yi register za ka fara. So shine a na biyu, yadda za ka yi registration. Shi ma cikin wannan bidiyon duka zan nuna muku yadda za ka yi registration. Sai kuma abu na gaba kuma shine menene storage. Storage a cikin Hot mining kawai kamar in aka ce storage, wani abu ne mazubi ko kuma wani abu da yake storing wani abu. So kamar container wanda yake storing wani abu kawai. So shine storage a cikin Hot mining. So Hot mining ɗinka zai ke cika ne duk bayan awa 2 a cikin wannan system ɗin. So amma idan ka yi boosting ɗinsa, zai cika duk bayan awa 2, 3, 4, ya danganta, shi ma za mu zo wannan step ɗin. Storage shine first you have a very small fire and every 2 hours you need to make sure does not go out. So duk bayan awa 2 ake so ka zo cikin storage ɗinka ya cika, za ka yi claiming wannan coin ɗin na Hot. So for this purpose, that is a storage indicator. Once the indicator is full, Hot will stop mining until you. So da zarar wannan awa 2n ta cika, storage ɗinka zai yi full, zai nuna maka alamun ya yi full, ya kamata a ce ka yi claiming. Duka wannan introduction ne, za mu zo cikin bidiyon domin ka ga yadda za ka yi wannan abubuwan duka. So initially storage is only enough for 2 hours of mining, but you can pump it by what? Using HOTS to increase the time of interpreted mining. So after that, there is a total six level of storage. Wannan system ɗin storage ɗin yana level level ne shi ma. So akwai wurin storage 2 hours ne free, duk a yau ka buɗe za a baka free 2 hours, za ka fara mining. Idan ka gane yadda abin yake kuma, za ka iya level ɗin zuwa metal storage, 3 hours kenan, za ka ke claiming 0.2 HOT. So ina mai shawartar ka da ya kamata a ce kai wannan Hot mining ɗin, saboda insha Allah akwai alkhairi a cikinsa, wanda kuma Near Wallet ne suka ƙirƙiri wannan coin. So ana sa ran zai zo ya kuma Near ɗin kuɗi, saboda yanzu haka Near ana sai da shi almost 3.1 abu dollar ake sai da duk Near guda ɗaya. So ana sa ran Hot ma zai iya finsa. Ya kamata ka yi wannan mining ɗin. Sannan kuma sai yadda za ka ƙara speed na mining ɗinka shine wannan how to increase mining speed ɗan wajen. So idan kana so ka ƙara mining speed ɗinka, za ka zo ka abu uku ne kusan zuwa huɗu wanda za su sa mining ɗinka yi speed sosai. Akwai wannan fireplace ɗin nan. Fireplace is what?
Is responsible for basic speed of mining and you can level it up just like storage using HOT. So shi ma ana amfani da shi ne za ka ƙara speed na mining. Shi speed na mining shi ne zai sa wannan container taka, storage kenan, ya cika fal da coin. Sannan bayan awa 1 ko awa 2, ya danganta da adadin level ɗin time ɗinka, za ka zo kai claiming a kai. So za ga level 0 ɗin nan, wood fireplace. So firespace ɗin nan shine 0.01 HOT per hour. Duk awa ɗaya za ka samu 0.0 a HOT. So wannan free ne, kusan kowa, kai ma yau ka buɗe za ka fara samun sa. So sai daga baya kuma za ka zo ka yi waɗannan stone fire space da kuma sauransu dai duka. So sai abu na uku kuma shine wood, shi ma gashi nan. Sai kuma referral system. The referral system is the most effective way to mine HOT is by what? Inviting friends. You have set up two level referrals YY. So za ka ke samun extra 20% after each claim made by your what? Direct referral. So idan kai referring wani, za ka ke samun commission sosai a cikin HOT ɗinka. So HOT is what indeed recorded on the blockchain on chain once you claim it. For each HOT claim you need to YY. So ya kamata dai ku HOT mining. Ga kuma top up na NEAR. Duka dai barin shiga cikin asalin bidiyon domin ku ga yadda za ka fara waɗannan abubuwa. Sai abu na gaba kuma shine yadda za ka yi registration. Yanzu zan nuna muku yadda za ka yi registration da yadda za ka fara mining na Hotcoin da kuma complete mission to speed mining. Duka zan nuna muku shi a cikin wannan bidiyon. Kafin mu shiga cikin asalin bidiyon, danna mana alamar subscribing idan baka danna ba, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Haka ne zai ba mu ƙwarin gwiwa da zarar mun ɗora sabon bidiyo kuma kai za a fara sanarwa. A cikin wannan system kusan za mu yi amfani da abubuwa guda uku ne, wato application guda uku. So kowa ya danganta da yadda zai amfani da abinsa. So amma yanzu za mu iya amfani da Telegram ne inda ake mining. Kusan wannan mining ɗin ana yin sa ne a cikin Telegram. Sai Notepad kuma za mu yi amfani da ita ne wajen mu saving wasu passphrase wanda su ne password ɗinmu. Sai kuma Play Store inda za ka ɗauko Telegram da kuma Here Wallet. So yanzu misali idan baka da Telegram, za ka shiga Play Store ka ɗauko ta. So za ka ga already ya nuna mun open. So ina da Telegram a cikin wayata kenan. So za ka buɗe shi. Yanzu zan nuna muku yadda za ka fara register Telegram idan baka da shi. Wanda kuma yake da Telegram, so zai iya skipping wannan wajen. Ga waɗanda kuma ba su da shi, za ka zo normal inda aka sa "Your phone number, please confirm your country" and so so so. So za ka zo kai confirming phone number ka. After ka gama sa phone number ka, make sure it is complete. Sai ka zo kuma kai selecting a country code ɗinka, zai fito da Nigeria, ko ka fara selecting Nigeria. So za su tura maka OTP ta wannan number. Maybe za ta iya yiwuwa su kira ka a waya ko kuma su tura maka OTP a cikin wannan number. So normal sai ka zo ka sa shi. So da zarar ka saka kuma zai zama incorrect ne. Za su kira ka ko kuma su tura maka shi, duk wanda zai nuna maka wajen profile information. Za ka saka first name ɗinka, sannan kuma sai last name ɗinka. Wow, so yanzu ka buɗe Telegram account. So da shi ake yin mining ɗin wannan coin ɗin. So da zarar ka gama kuma zai nuno maka maybe nan wajen. So sai ka selecting akan Telegram. So za ka zo kai maybe ka buɗe link supported. So shi ma duka dai in ya nuna maka waɗannan abubuwan, za ka yi amfani da wannan process ɗin domin kai saita komai ya zama ya yi clear kenan. So after that kuma zai nuno maka link ɗin da ka danna a cikin description a cikin wannan bidiyon. So da ka danna shi zai nuno maka wannan wajen na kai allow ɗin Near Wallet. So ka fara mining ko kuma ka fara registration a cikin Telegram account ɗinka. So da zarar ya nuno maka nan wajen kuma zai ɗan yi irin wannan alamun ko fari ko wani abu. So zai fara processing daga ƙasa. So da zarar ya gama kuma zai maka appearing inda za ka yi creating wallet account ɗinka na Near kenan. So kamar haka kenan. So da zarar ya nuno maka nan a matsayinka na new account wanda baka da account a cikin Near Wallet, so za ka danna akan create new account. So da zarar ka yi create new account kuma zai nuno maka nan wajen. Da zarar ya nuno maka nan wajen, make sure ka yi screenshot ɗin waɗannan guraren. So idan dai baka yi screenshot ɗin nan wajen ko ka yi copy ɗin wannan seed phrase ɗin ka ajiye ba, so ko miliyan nawa ka tara a cikin wannan Hotcoin ɗin, Ba za ka taɓa samun su ba, sun ɓata kenan. So kai copy ko kuma kai screenshot ɗinsu, kai copy ko kai screenshot ɗinsu, make sure ka yi waɗannan abubuwa. Sannan sai ka danna akan continue ɗin nan. So zai fara waɗannan processing ɗin. After that, da ya fara wannan processing ɗin kuma, so ya buɗe maka wallet ɗinka kamar haka. Wannan fuska kenan, shi zai fara nuno maka. So da zarar nuno maka nan wajen, akwai inda aka sa "Claim your HOT". So za ka yi clicking akan "Claim your first HOT" kenan. After ka yi clicking, so zai nuno maka waɗannan intro ɗin. So what is HOT, ɗan sauran bayanai ne dai akan HOT. So as kamar intro kenan. So HOT is native token, kaza kaza dai duka. Sai mining, shi ma menene mining ɗin. So after idan ka karanta ko ka wuce, kawai ka danna next, sai ka yi clicking akan start mining. So da zarar ka yi clicking akan start mining kuma, so shine zai buɗe maka wannan fuskar. So zai nuno maka cewa ka yi samu 0.01 HOT. So zai zama yana cikin wallet ɗinka na HOT kenan. So has been claim. So sai ka yi clicking akan wajen claim ɗin. So zai fara waɗannan claiming ɗin. Ok, so da zarar ya gama kuma zai nuno maka nan wajen. So shine za ka ga in storage yana fara reading da 0.00002 YY. So a nan ne coin ɗinka zai ke storing waɗannan coin ɗin a cikin storage ɗinka kenan. So nan kuma shine bayanin da nake muku akan a yadda za ka ƙara speed ɗin mining ɗinka. So na farko shine metal storage ɗin nan, za a caje ka 0.2. So da zarar ka samu 0.2 za ka yi upgrading, idan babu kuma zai sa maka not enough coin. So idan kana so kuma ka yi upgrading zuwa a kamar normal fireplace ɗinka, shi kuma ana buƙatar shi ma 0.02. So zai tafi 0.015 per hour kenan za ka ke samu. Sai kuma abin da ya shafi wannan a Neon Wood, shi ma ana buƙatar kai cikin wasu mission mission wanda na faɗa muku su ma introduction. So za ka yi downloading mobile app nasu, ka yi adding NEAR, sannan kuma ka yi adding 1 USDT, sai referring one mutum haka, shi ma ya zo cikin wannan application ɗin ko kuma wannan mining ɗin via your referral link kenan. So sai ƙarin bayani akan yadda za ka yi saving waɗannan seed phrase as kamar credential kenan. So make sure za ka gansu a rufe da akwai private key, akwai kuma seed phrase. So waɗannan su ne private key da kuke gani, shine wannan notepad na shigo nake saving ɗinsu. Waɗannan su ne a matsayin kamar password ko kuma login details da ake amfani da su wajen a shiga waɗannan wallet ɗin. Duk wanda ya san yadda ake amfani da wallet ya san dole a yi amfani da seed phrase ko kuma private key wajen accessing wannan wallet ɗin. So make sure ka yi screenshot kamar yadda kuka ga mun yi, ka yi screenshot ka ajiye su a inda wataran aka tashi nema za ka iya samun su, ko kuma ka ba wani ajiye maka. Duk da is risky ka ba wani, zai iya ci amana ka. So amma dai make sure ka ajiye sa inda za ka same su wataran, ko ka rubuta su a cikin paper haka. So ina muku dogon bayani ne akan seed phrase ɗinku. So make sure ka rubuta su ko kuma ka yi screenshot ka ajiye. So normal idan kana so ka fara mining, za ka iya ka shigo cikin Telegram ɗinka, zai nuno maka wannan NEAR wallet ɗin. So sai ka yi clicking akan wajen da aka sa open wallet. So za ka yi clicking akai kamar yadda kuka buɗe a baya. So zai ƙara nuno muku nan. So wannan shine dai fuskar wannan application ɗin. So da zarar inda storage ɗin ne yake ya cika, shine zai maka notifying, sai ka zo ka yi a claiming. So sai inda za ka je ka ɗauko NEAR wallet ko kuma NEAR crypto wallet. So za ka je Google Play Store ka searching Here Wallet. So za ka ganta kamar haka. So sai ka yi clicking ka install ɗinta akan wayarka. So da wannan seed phrase ɗin da kai copy ko a private key, za ka iya amfani ka yi login wannan Here Wallet ɗin naka. So normal da shi ake yin login. So kamar nan za ga inda aka sa create new. So already ka yi creating. So sai dai ka yi import existing account. So shine za ka yi amfani da waɗannan seed phrase ko kuma private key wajen shiga cikin wannan wallet ɗin kenan. So kaga ko da ka canza waya, in dai da akwai waɗannan private key da seed phrase ɗin nan, so aka iya amfani da su kai login ɗin account ɗinka.
So while ko da HOT nawa ka tara ko NEAR kake da shi wanda ya kai kimanin tsawon miliyan 1 ko miliyan 2, so ba dama ka shiga ciki in dai baka da waɗannan seed phrase da kuma a private key ɗin. So shi yasa nake ta nanata muku, nake ta maimaita muku akan muhimmancin account ɗinka. So kaga yadda ake sa seed phrase. So waɗannan nambobi guda 12 da alphabet alphabet da kuma dai kamar dai word haka su ake pasting. So da su za ka samu ka shiga account ɗinka. Kamar da kuke gani, za ku ga ya buɗe min. So idan ka yi mistake ɗin ko guda ɗaya ne, ba zai buɗe maka ba. So a taƙaice zan nuna muku yadda ake yin verification ɗin nan, ko in ce yadda ake complete wannan mission ɗin. Mission ne guda huɗu. Yanzu ka ɗauko iya wallet misali akan wayarka, za ka zo ka danna akan wannan download ɗin. Already ka yi downloading ko kuma "I have downloaded". So za su ce maka kai download mobile app ɗin. Idan ka ɗauko, kawai za ka zo ka samu su a nan ka yi downloading. Zai nuno maka wannan new mode, sai kai clicking akan "Got it". So daga sama za ga "Download mobile app is already done", ka yi. So ka gama da wannan mission ɗin. Za ga a mission daga sama an sa 3 mission available. So ka yi guda ɗaya kenan a cikin huɗu. Sai idan ka yi depositing NEAR a cikin account ɗin ka, shi ma sai ka zo ka sa musu "I have done" ko "I have deposit NEAR 0.5". So at least suna son 0.5 ne, shi ma sai ka sa "Got it". Za ku ga ya sa complete. So already waɗannan duka na yi ne, na yi deposit, na ɗauko app ɗin su, amma ban yi referral ba. So shi ma idan ka yi referring wani, za ka samu "I have complete". Sai kai converting ɗin NEAR ɗinka ya koma USDT, shi ma sai ka samu su "I have a NEAR". So normal duka dai waɗannan process ɗin. So idan da wanda yake buƙata muku cikakken bidiyo akan yadda ake waɗannan mission ɗin, so zan iya ƙara yin bidiyo akan yadda ake waɗannan complete mission ɗin nan. So kada dai ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. So da zarar mun ɗora sabon shiri mai amfani irin waɗannan, kai ne na farko da za a fara sanarwa. So nan wajen shine yadda ake converting NEAR ya koma USDT. Shi ma za a ga ya sa mana already mun gama da shi. So waɗannan su ne process da ake yi a completing mission. So da zarar ka yi wannan mission ɗin, ka yi complete, suna ƙara maka wani a coin ne akan yadda suke baka akan kowane. So kamar zai ƙara maka speed ɗin mining ɗinka, ya zama yana cika da wuri, sannan kana claiming da wuri. So shine amfanin kai completing waɗannan mission ɗin. So thank you for watching this video. Please don't forget to click on subscribe.